Damben sarauta na mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma a yau aka ce za a miƙa takobi. Za a yi ba a buɗe wasa, gobe za a fara damben sarauta. Kuma muka ce wanda yake nan da shi za a yi. Kuma mun tabbatar da ɗan wasa wanda za su buga wasan nan tsakanin yanzu da dare zuwa gobe, kowa yana nan. Kuma ba mu sani ba, wanda yake da sarauta shi ya kamata ya kawo takobi, amma ya kashe wayoyinsa tun kwana 3. Kuma mun ji da jita-jita cewa ya riga ya tsorata cewa ba zai yi damben sarauta ba, kuma ba zai zo ya kawo takobi ba. To mun gode, mu jihar Kano mun masa godiya, muna kuma ƙara masa godiya. Allah ya saka da alkhairi da abin da ya yi, muna godiya. Sannan mun ce ba za mu fasa ba wannan abin, muna da tarihi ne, wata rana za ka ga abin ya yi abin da ba ta da tsammani ba. Sannan mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce wannan damben da za a yi final, idan Allah ya yarda, shi zai ba da takobi da hannunsa. To kaga ba mun samu ci gaba. Yanzu za mu kirawo inda ba arewa, su da suka ci sarauta ta bana, su za su shigo. Ɗan Galadima baya nan, sai na uku shi zai miƙa takobi kamar yadda al'ada ta kama. Muna kira 'yan damben arewa da su zo su miƙa takobi a buɗe wasa. Muna kira 'yan arewa da su zo su miƙa takobi, su miƙa takobi ba wakili na mai martaba Sarkin Kano. Kowa ya gani a social media an kai wa mai martaba Sarkin Kano, kuma ya sa albarka, kuma ya yi addu'a, ya ce Allah ya sa a fara al'asa, kuma yana tare da mu 100%, yana bango 100%. Ba wasa ta kan Jamus maka ba a sa taken Jamus.
To ga nan dai a yanzu haka 'yan Jamus sun toho za su kawo takobi wanda Autan Mamman ya ratayo ta. Ga su nan. Ha, za su ajiye takobi.
Suna gaisuwa, Ga suna suna gaisuwa ɗan arewa.
Ta.
Suna gaisuwa, za a miƙa takobi shekarar bana 2026.
Jamawa kenan. To.
Ga shi nan masu kuwa ana mutu a gaida mutane a wuta.
Za a ajiye takobi, ba mu san mai ɗauka ba.
A yi gaisuwa, a yi gaisuwa, a yi gaisuwa. Ga su nan suna kewayawa. Autan Mamman suna takobi. Suna gaisuwa. Ga su nan suna yaƙe. Suna yaƙe. Suka ce kuma sai kuma ya biya. Ga su nan suna gaisuwa. Suna gaida mata. Mata ya yawa suna tafi. Yawa suna gaisuwa. Ga su nan suna gaisuwa. Ɗan arewa za su gaura, za su hau sama. Za su hau sama. Za su hau sama. Za su hau sama.
To, yana addu'a fa zai mai da takobi kuma
Suna cewa amin ya arewa.
Ya yi sujjada.
Ya yi sujjada. Sai miƙa takobi, sai miƙa, sai miƙa. Ya ba mai kuwa takobi, ya karɓa, ya karɓa kamar yadda mai martaba sarkin Kano ya umarce shi, ya miƙa takobi.
To, mai unguwa.
A tafa da Allah, ka zama mazawara za su yi hoto kuma na tarihi ta.
To, shi kenan, takobi ta riga ta taho.
Da nan da kallo za su yi hoto na tarihi. Auta a shiga ciki a yi hoto, a yi hoto ta za a yi hoto. Shago wurin tunga ya yi dariya, ya hayyar ya yi dariya. La ilaha illallah, arewa sai mai sallah, subhanallahi. Ga su nan za su yi hoto na tarihi 2026, subhanallahi. Ban masu kiwa mai uba ya karɓi takobi, wata ma ya karɓa, ta zama sauran kuma an buɗe, an buɗe.
Dan samu wani farar leda.
Mai koma tsakiyar fili ga dabban nan tsakanin escort.
Ɗan ƙarama.
Kafi ɗan bici, wallahi kafi ɗan bici. Escort ya ce kai.
Ga dai dan nan.
Ga masu kai suke jira, kafi ɗan bici.
Ɗanya.
Ce kai suke jira.
Ɗan sunkuya.
Ciyawa ya ce.
To, ga dai dan nan. Ga dai dan nan fa, kafi ɗan bici.
Ciyawa ya ce ba.
Bismillahir rahmanir rahim.
La ilaha illallah.
Daure.
La hawla wala quwwata.
Shikenan, shabawa za a dinga a gurin. Inda yayi tsiron nan za a dinga shabawa. Insha Allah rabi duk tsiransa za a neme shi a rasa. Kin gane ko? Amma idan za ta a dan samu rob ta dan ƙara masa kaɗan saboda ya danko a gurin. Kin gane? Shikenan.
Na ga gurma da ɗan ƙasa zai taka. Gaishe ka.
Ga dai lambar nan masu kallon mu.
La ilaha illallah. Escort. Kafi ɗan bici. Escort. La hawla wala quwwata.
To, ga kabulan bici nan da shi da escort fa. To, escort. Escort na gurma da ɗan ƙasa. Ga dai lambar nan.
Alhaji na baran mai taya ya ce a waƙa wannan waƙar ta mamma Bata isa ba.
Kafi ɗan bici fa. Yaron nan.
Sai a zai sani kure shi ma ya ce to a gaya ma ga naira 5,000 ta yi kiɗan na huntuwa shagon mata.
Kafi ɗan bici da shi da escort.
Sai a labaran mai taya ya ce gaya ma, amma an kare tashi dan shi ya fara ba da kuɗi ta daga maganar tarihi.
Fa, kafi ɗan bici fa. Akwai wayo ya ƙi da escort ya same shi.
Ta la ilaha illallah, za a yi da kuma fasa gaishe da na kuɗin kuci. Ta. A gurin wannan ƙasa ku je ƙasa tukuna. Ba. Da waye ɗan ƙasa ne? Ɗan ƙasa ne.
An ƙwarba da ɗan ƙasa ne da shi da wani mai ƙarfi ga nan. Ga dai lambar nan.
Ɗan ƙasa ne. Ɗan shi. Ɗan ƙasa ne. Ɗan ƙasa ne. Ɗan ƙasa ne.
To, gurma ɗan ƙasa ba ya haɗu da mai ƙarfi wallahi. Ayya! Wallahi gurma ɗan ƙasa ya sallame shi, ya laulaya ma hannu. Subhanallah, ga nan wani mai kama da Alasan yaron nan. Ga nan yana kuka dan jin haushi. Gurma ɗan ƙasa ya bige shi, amma ransa ya ɓaci. To, yaro mai kama da Alasan Ogan Boyi. Usman mai kifi Abuto Lagos, Alhaji Basiru mai rago. Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. To, ga dan nan. Ga dai nan.
Nan ba. Ha, wannan ba dukansa ba zafi ba.
Magana saurara, Baby, an nuna mana wasan. Yau aka ce za a buɗe.
To. To masu kallon mu, ga wani dabban nan an taka shi da zafi zafi yanzu yanzu. Ta. Ta. Wannan fa idan ya samu fa sai dai Allah kiyaye, billahi lazi ya tsaye yake. Gai nan. Gai nan ba. Ta. Dan yankin Hadeja ne. Gashi nan dai. Ga dai damban nan. La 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 la, ya samu fa. Ya samu a ido wallahi, ga nan ya koma mar. La ilaha illallah. Ga nan. Ga nan ba towa yake wallahi gaba ki ɗaya. Shi ma kuma ya tsince shi a hanya hiri Allah ya kiyaye. Nan. Ya kula ba ciki, ya ji masifa ya kwanta da kansa. Oyo, Allah ya kiyaye. Ku riƙe shi. Kai kai, hamu guri ya kwanta. Wallahi cikin aka ya fita, ga nan. Allah ya kiyaye. Wannan dan ma mai kyau ne. Usman mai kibi Abu Lagos, Alhaji Basiri mai rago. To ga gwanin ku nan, Bagon Ramadan da shi da mai sallah. Ga dai dan nan ya samu mai sallah. Amma mai sallah bai faɗi ba, ya so ya faɗi dai amma bai faɗin ba. Gashi nan dai. Mai sallah da shi da Bagon Ramadan. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir. Muna sai da shaddodi, muna sai da takalma da maganin ulcer garanti da ikon Allah. Duk inda kake, in Allah da muka kama maganin ulcer mu da ikon Allah za ka rabu da ita. Musbahu Kano ita muke kawo muku wannan talla. Akwai maganin gyaran gida. To, eh, Bago Ramadan fa ya matsa ba. Ya bi shi da duka ta ko'ina. Mai sallah ba ya yi gatari. Mai sallah ya yi gatari. Ya yi maka ba yau Bago Ramadan gaba ba amma ayya, ya ƙara yin kujera amma bai faɗi ba. Ayya, shi ba da wani ya riƙa shi. Ayya, gane ne. Gane ne da man ake mugun dambe gane. Wallahi da man ake mugun dambe gane. Mai sallah da shi da Bago Ramadan. Gane ne. Wannan dambe wallahi mai sallah ya yi kujera biyu amma bai je ƙasan ba, ya kusa da zuwa. Gashi nan dai. Ana buga dambe fa mai zafi. To ga dai damben nan an ƙara komawa mai sallah.
Dogon shagon Idi ya ce shi yanzu ya zo, ya ce shi kwanan shi uku da zuwa, amma ka yi haƙuri da dubu ɗaya za su yi amarya sabo. Ba haka nan ne. Yauwa, sama halin nan ga Musa nan, Musa na za ka shi. A daga nan sai ka fara kare da mu nan, mu kare da mu, kan Musa kare da mu, a kare da mu. Wallahi kare. A daga nan za ka yi nan haka. Ga mu ga 500 ɗina ni ma. Yawa, ga 500 ɗina. Eh.
Ga dai damben nan.
Ga Musa wannan da kuma ga Ibara. Sabiyanu. Wala mutum ne.
Ga dai ya ƙara samun mai sallah fa. Ayya! To ya sallami mai sallah kamar yadda kuke kallo Bago Ramadan dai. To ga kuma ɗan ƙasa nan fa. Yana wajen buga biyu to. Da shi da ɗan yalo daga ɓangaren Jamus. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan Bago Ramadan ɗan ƙasa. Shi da ɗan yalo na Ramadan. To. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan, eh, sai ka yi. Ga dai damben nan.
Ayya. An yi amarya ba, ana amarya ba. Ana mugun dambe. Gashi nan dai ba. Ga dai damben nan. Ayya. Masu kallon mu, ga dai damben nan an taka tsakanin Junior Ramadan da Shagon Auren Tinga. Alhaji Basiri Mai Rago, Abba Lagos, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir, Bakir Fela Kwatan Gwaro. Ga gurin ku na Junior Ramadan. Ayuba dan gurma dan asali Doron Baga. Ga gwanin ka nan Shagon Auren Tinga. Baban Jafar, chairman na yan downloading, ga gwanin ka nan Shagon Auren Tinga daga ɓangaren wato Gurmada. Wannan dai damba damba ne mai kyau saboda Shagon Auren Tinga akwai guduma, idan ya fara buga wannan guduma, Jino akwai ƙarfi, shi kuma idan ya sabo mutum sai da ta yiwu. Ga dai damban nan. Ayya, ya farke Jiniyo ba. La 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 la. To ga dai damban nan an ƙara komawa. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Maganin ulcer mu garanti da ikon Allah. Za ka same mu a lamba 08145396333. Ga dai damban nan fa. Ayya, ayya. Jiniyo Ramadan, Shagon Auren Tinga. To dai da alama wana damban da wuya dawo hannun Shagon Auren Tinga. Na ga yana duba hannun. To ga dai damban nan za a taka tsakanin Kadara Autan ɗan Mutar shi da ɗan Tablet. To.
Yawa, subhanallahi, ba sa da kai ba da wani aran kaddara.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
La ilaha illallah. Shi ne akwai wannan kai akwai kuma da kanin autan mama aka shirya wasu gudanar mai su da kuke nufi ne kuma ba na ba.
Ga dai damban nan.
Kowa.
Ga dai damban nan fa.
Suka tafi sana suke yaƙi da gabawa. To yau yanzu hutu suke yi. Mai shagon mata da ya faru ne ba a san da mutum yana daɗewa yau wannan kai wajen wani shagon na ga ba wata mara baya yi baya nan idan ba wata mara yi ko ya hau mota ne. Yau wannan kai, la ilaha illallah, ba sa da kai. Idan ka ce ba sa kai, idan ka ce ba sa da kai.
To.
Idan ka ba sa da kai, ba sa da kai, ba sa da kai, ba sa da kai, ba da wani halinka, ba sa da kai, ba da wani halinka. Wai, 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 ba sa da kai, kai kama, kai kama, a nasa yi anan anan ya mutu. Subhanallah. Kawai sabon kamar isha da shi kan kan kewaya. Subhanallah. Idan za a yi waje ku ya shi je ku a san ba ya fani. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka ga wannan ana da kwalami. Wai Allah, wai Allah, ana da wannan ana da kwalami.
To ga dai damban nan fa.
Ya mutu, ya mutu, haba kadala, haba kadala, dan tabule, haba kadala, da ya faru bai faru ba, wani ya faru kadala, wani ya faru ne, wani ya faru, wani ya faru kadala, wani ya faru, wani ya faru ne, wani ya faru.
Ya yi layi ba amma ba da ayya. Dan tabula fa. Yaya yana gaya masa tsaya su dambe ba hayaniya ba fada, ya ce tsaya su. To, ga Jiniyo Ramadan na da shi da yayin darasa ya fara kawai yayin darasa ba wani awo ba. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Usman mai kifi ya fito Lagos, Alhaji Basiru mai rago Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin garin Gobir. Alhaji Baban Gida Saba a bari jihar Zamfara. Musbahu Kano yake kawo muku wannan damban. Ga dai damban nan. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma. Maganin ulcer garanti da ikon Allah. Ga dai damban nan. Duk inda kake kai mana magana za mu turo ma da maganin ulcer. 081 45 39 63 33. Ga dai damban nan tsakanin Jino Ramadan daga ɓangaren Jamus, wato yayin darasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Gashi nan dai, ga dai damban nan, gashi nan dai. To, komai zai iya faruwa ba. Gashi nan dai, ayya. Wannan dambe Jino Ramadan na ji da ƙarfi. To, Jino Ramadan ga nan tofa yayin daraja ba ya riƙe shi, gashi nan yana loda. Jino Ramadan yana ta kai hare-hare. Ga dai lambar nan. To, ga dai coach ɗinsa nan Sani fa kamar ya shiga cikin filin. To, ga dai lambar nan. Ayya, ga dai lambar nan. Ya ƙarasa masa Yahaya, shi kuma ya shanye dukan. To, yayin darasa Jino Ramadan.
Sallallahu alaihi wasallam. Wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai Allah. Yaki sai an daure, yaki sai an daure.
Ana buga dambe ba.
Yaki sai an daure. La ilaha illallah.
Ana buga dambe fa. Ana buga dambe fa. Ana buga dambe fa. To, ta maman ya bashi karatu, ya ce ga yadda ya kamata ya yi, ga yadda ya kamata ya yi, kamar yadda kuke kallo. Ga dai damben nan. To, ga dai damben nan. Jino Ramadan ya darasa, ana buga mugun damba ba. Haƙarƙari yake taima Jiniyo fa. Gashi nan ne. To, Jino Ramadan fa. Gashi nan dai. Ga dai damben nan.
Ba wannan dambe dai an yi shi ba kisa, amma an da ku. To.
Ya ce
Wani masoyin Alasan.
Biyu ɗinka jiya jiya. Ci gaba da dambe.
To.
Wai shi ya ce kuna son Alasa ya ci gaba da dambe? Sai ban ji wani kuna so Alasa ya ci gaba da dambe? To kana ji ba. Ya ce to amma ya ce ka san ɗan dambe idan yana lokaci, idan ka ce ya je ya sana'a, to ba zai sana'a ba. Amma ya ce a tafiyan arewa idan suna so ya ci gaba da dambe, to idan ba sa son ya ci gaba da dambe, ya ce shi ne zai baka sana'a wadda ba za ka bar damben ba, za ka bar damben. Amma ya ce ba zai shiga alhaki yan arewa ɗan uwansa ba. Ya ce yana son ka ne saboda dambe. Ya ce amma idan kana so, shi ne wannan Alhaji Ali Mai Zinare. Ya ce idan kana so ka yi sana'a, ya ce amma kan arewa idan suna son ka, to shi fa ba zai ce a'a ba. Kuma yan arewa suka ce da yi haƙuri, yanzu ba lokacin barin ka bane. Ya ce su gaya maka suna son ka haƙo ne, amma ba za su hana maka hukunci ba. Amma suka ce suna neman sassauci ga duka 'yan kallo na Najeriya da 'yan jarida na Najeriya da ƙungiyoyin dambe na Najeriya. Suka ce, ya ce a gaya maka kai da kanka, in ji Alhaji Ali, ka roƙi gafara, ka roƙi gafara a hannun kowa. Ya ce yawan surutu ba naka ba ne, laifi ka yi laifi kuma ka san ka yi laifi. To da haka ya ce a gaya maka da izinin su ka roƙi gafara a hannun kowa a Najeriya, amma za mu ci abin da za ka ce.
Godiya Allah
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyan na kallon wasa gargajiya kudu da arewa da gurma da ina kowa fata alkhairi wanda alkhairi, sannan kuma ina gaida kowa, kuma ina muku barka da zuwa cikin wannan gidan.
To ga dai Alasan nan yana ƙara neman afuwa a faɗin duniya.
Abin da zai ya riga ya faru, kuma mai faruwa ta riga ta faru. An ce ganin kashi a ciki baya magani, ko ba kai. Laifi ne na riga na yi, kamar da maga na ƙara badawa, ina neman gafarar kowa daga kudu har zuwa gurmada har zuwa Jamus akai a yi haƙuri da abin nan da na faru. Kaddara musulmi ta ce ta kafiri ta yi gaskiya.
Ya nemi afuwa.
Saboda haka ina ƙara ba ku haƙuri daga zuwa ɗan kallo kudu
Ya buɗe baki.
Daga kan 'yan kallo na kudu har zuwa 'yan kallo na arewa har zuwa 'yan kallo na gurmada, daga kan 'yan dambe na Jamus har zuwa 'yan damben kudawa har zuwa damben gurmada, da kai kuma wanda muka yi mara kada abu ba hagon alkansila, kai ma ina ƙara ba ka haƙuri, ka yi haƙuri da wannan abin da ya faru. Ko ba ka ne kuskure ne, kowa yana yi, kowa da kaddararsa, ko ba ka ne. Ina mai ba da haƙuri, ina ba da haƙuri, kuma ina neman gafara, a yi haƙuri. Wannan da ya ce fara da haka don Allah da Allah ya kiyaye gaba, Allah kai sa ka ƙara faruwa. Sannan kuma ciyama.
Ɗan liti ba zai ba da haƙuri ba, kuma ɗan liti ba zai sa bakinsa ba. Saboda in ya sa bakinsa dama ana jiran duk, kuma ɗan liti ba zai ce a janye ba. Amma idan duniya masu faɗa a suka ce sun janye, za mu sanar. Subhanallah.
To wannan damben fa mai kyau ne, ga yana Garko Bago Musa da shi da Shagon a Gantsare. Ka gani ko Shagon a Gantsare fa, kuna ganin sa lange-lange, akwai zafin doka fa. To Garko Bago Musa shi kuma akwai ɗaukar doka. Akwai ɗaukar doka, ko dukan ka nawa ne ba lalle ba ne ya faɗi.
Dan bana. Ya same shi yau da ko babu Musa, wala duka ya kama shi ya faɗi. Kai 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 kai, ku riƙe shi ba zai ƙara faɗuwa ba. Kai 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 kai.